Kin ga, nan Allah ki bar chatin ɗin nan ki ci abinci.
Da kin san abin da nake rubuta da baki ce na haƙura ba.
Ni da na san ba wani abu mai muhimmanci kike rubutawa ba.
Ko da kuwa musulantar da wani nake yi?
A'a, baki taɓa gwada haka ba.
Waye ce haka?
Saboda kar ki manta fa, kin taɓa gaya min ƙarya ba kyau shine abin da kika taɓa rubutawa na alkhairi a wayanki.
Yau kuma na ce zalunci babu kyau.
Ah, gaskiya kin yi ƙoƙari tun da yau har kika iya gaya wa wani zalunci ba kyau.
Yawwa ƙawata. Baki faɗa min ba, me ya haɗa ki da ke da uwar mijinki?
Wallahi matan nan ba ta da kirki, sai na gurza mata rashin mutunci.
Ke tambayar ki fa nake har yanzu fa baki bani amsa abin da nake tambayar ki ba.
Cewa fa take wai za ta sa a sake ni.
Ita za ta sake ki?
A'a, ɗanta za ta sa ya sake ni.
Wai me kika mata?
Ke dai wai bana gyara gida.
To ke yar aiki ce?
Ni ma dai abin da na gani.
Ya aka yi kika bata damar da za ta raina ki haka?
Wallahi laifin Abubakar ne.
Kina ji na? Kar ki saki, wallahi tallahi ko da wasa ta saki abu ki. Idan ta saki kika yau, gobe baki ba. To wata rana ma cewa za ta yi ta saki kin mata tsaki.
Wallahi bata isa ba kuwa.
Bari ki ji, gyara mata zama zaki yi. Ki dinga gurza mata rashin mutunci har sai ta ji mata haƙura da zaman gidan nan. Wata rana ma ba za ta saki ba.
Ai ko in gaya miki ina nan na tanadar mata rashin mutunci kala kala har sai ta ji gidan nan ya ishe ta.
Nuratu, wallahi tallahi gwara kishiya ta saki a gaba da uwar miji ta saki a gaba. Don wallahi tallahi wata rana ma sa za ta yi a sake ki.
Ke, na fa daɗe da fuskantar uwar miji matsala ce.
Ai bari in gaya miki, uwar miji motar sheƙa ce.
Allah ko?
Allah.
Kin ga kuwa duk abin da aka ce motar sheƙa ne babban matsala ne fa.
Babba ma kuwa. Yanzu dai shawara ta rage naki. Ko ki fige ta ko kuma ki gasa ta ko kuma ki soya ta, duk yanda kika so sai ki da ita.
Za ki ga sakayya kuwa. Ah, ke dai za mu yi waya yanzu.
To shikenan ƙawata, sai kira ni
Da Allah ki gaida mutanen gida.
Nuratu. Da Allah ina so maki wata tambaya.
Ina jin ki.
Yanzu abin da kike min idan aka yi wa taki mahaifiyar za ki ji daɗi?
To ni mahaifiyata me ta yi? Ni ai mahaifiyata ba ta da son zuciya. Mahaifiyata kuma ba za ta dinga takura wa 'yar wasu ba.
Nuratu, ba takura miki nake ba. Ina so in ɗora ki ne hanya madaidaiciya. Hanyar da za ta ɓulle da ke. Hanyar da za ku zauna lafiya da mijinki. Ki koma ga Ubangijinki lami lafiya ki samu sakamako.
To ni ba wani abu tsakanina da mijina, ke ce kawai kike so ki shiga tsakaninmu.
Nuratu, ba mamaki saboda baki san darajar iyaye ba.
Idan ke baki sanadin na bar gidan nan ba, ni zan yi sanadi sai kin bar gidan nan.
Ni kike gaya haka?
An gaya miki haka, kar ki sake ki zagi iyayena. Wallahi in kika zage su sai na dalla miki mari.
Ni kike gaya zaki mare ni? Nuratu, ni zaki mara?
Wace ce ke da ba za a mare ki ba?
Na ji na gani. Mahaifiyar ta wace zaki mara? Mara kunya, mara mutunci? To shi kenan, ga fili ga mai doki. Ki mare ta. Ki mare ta nace.
Kaga, ni yanzu gaba ɗaya na yanke hukunci yanzu yanzu nan. Kurin baki alaikum. Ka zaɓa yanzu yanzu nan.
Kana neman zaman lafiya?
Ya zama wajibi a cikin gidan nan.
Ka bar maganan auren nan.
Ta ce dole sai na yi, ya zan yi?
Sai me?
Kin ga, umarnin mahaifiyata ne, babu yadda za in bijirin umarnin mahaifiyata.
Ba zan zuba ido fa aure na ya shiga cikin halin haula'i ba. Zan iya yin komai ni domin na kare aure na.
Kamar yadda zaki na dama aikata dukkan abin da kike ƙoƙarin aikatawa na ba daidai ba.
Abubuwa da yawa za su rasa rayukansu.
Kamar me da me?
Kamar ni ko kuma kai ko kuma ita wacce zaka aura ko kuma ita wacce take shirin haɗa auren.
Wannan shine dalilin da yasa na ɗora alhakin mutuwar mama a kanta. Saboda babu yadda za a yi mutum irin wannan furucin sannan kuma ya ce ba za a zarge shi akan kisanta ba.
Gaskiya ne. Abubakar, bayan ikirarin da aka yi cewar za a mutu a gidan nan, to bayan mutuwar mahaifiyarka wani ran ya sake subucewa ne?
Ba a rasa ran kowa ba, saboda dama kawai mahaifiyata take jin haushi.
Mahaifiyarka ba su taɓa yin faɗa da wata a waje ba?
Ba ta taɓa yin faɗa da kowa ba sai Nuratu.
Ba wani da ke jin haushinta har shekara 20 da suka wuce zuwa yanzu?
Babu yallaɓai.
Ina ita wadda za ka aura?
Ga ta can.
Samira, ya kika samu kanki a wajen Nuratu yadda ta ji labarin zaki auri mijinta Abubakar?
Na fuskanci ƙalubale da dama.
Ƙalubale wani iri?
Duka, Zagi, cin mutunci, tsangwama, babu abin da bata yi min ba.
A nan gidan ke da zama?
A'a.
Ya aka kike fuskanci irin wannan matsala bayan ko ba a gidan kike da zama ba?
Amma ina yawan zuwa. Daga baya kuma mama ta ce in dawo nan.
Bayan auren Abubakar da aka ce zaki yi, babu wani abu da ya taɓa haɗa ki da Nuratu?
Wanda ya taɓa ɗan da ita. Ba mu taɓa maganar ko da minti 5 ba ne, sai dai ma in na zo mu gaisa a tsatsaye.
A gidan nan ko akan hanya?
Eh, a nan gidan. Sannan kuma yallaɓai har barazana ta taɓa yi min.
Barazana wace iri?
Sau uku tana min barazanar sai ta kashe ni. Yau har sumar da ni sai da ta yi. Ba na manta.
To, Samira, ni yanzu ina ganin na yanke shawara auren ku ke da babana.
Aure kuma, Umma?
Ƙwarai kuwa.
Amma me yasa kika yanke wannan hukuncin?
Ai abin da ya sa na yanke wannan shawara, na kin san na sha gaya miki matsalan matarsa. Shi yasa na ga kawai gwara in yanke wannan shawara.
Amma Umma, ba kya tunanin hakan zai iya jawo mana matsala da matar?
Wace irin matsala? Ba wata matsala.
Umma, duk fa ƙazantar mace da wani kirsa da kisisi na ba ta son kishiya. Kada wannan abin ya zo ya sa ta daina ganin mutuncinki gaba ɗaya.
To dama ni yanzu ganin mutunci na take? Ai ta daɗe da daina ganin mutunci na. Kuma yanzu ma haka da ta ji labari mijinta zai aure ki, hankalinta a tashe yake.
Oh, ta ma sani?
Ha? Ba zan gaya mata ba? Tsoronta nake ji? Ta gaya mata.
Dan ƙarfi.
Wannan fa damuwar da kike fa ba zai haifa miki ɗa mai ido ba. Idan za ki tashi tsaye ki tashi, idan kuma ba za ki tashi ba ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa.
Wallahi wannan al'amarin ne mamaki yake bani.
Mamaki kuma?
Wannan matan ita dole sai ta matsa min.
Me ta sake miki kuma?
Kawai fa ta bijiro mishi da maganan aure, wai sai ya auri 'yar ƙanwanta.
Kai? Kin san ta to?
Na san ta.
To ai shikenan, kin yi mai wahala.
Ban gane ba.
Sai ki taka mata birki ki hana ta zuwa gidanki.
Ba ni da ikon da zan hana ta zuwa gidan nan saboda gidan 'yan uwanta ne.
To shikenan, duk lokacin da za ta zo ki mata barazana iya barazana, ki mata dukan tsiya, ki tada mata da hankali. In ba haka ba fa abin da kike gudun faruwa wallahi tallahi sai ya faru. Ni dai na faɗa miki.
Assalamu alaikum.
Amma na ji daɗin ganin ki.
Lafiya?
Idan kina buƙatan hakan ba?
Me kike nufi? Ban gane ba.
Yanzu shi nake son sanar da ke.
Mene?
Akan maganan auren mijina.
Oh. To ai abin da ya kawo ni kenan.
To tsohon na jadin bata nan.
Maman kike gaya wa haka?
Maman ta farko ce? Ko mama ta ce?
Ai inda kara ita ma maman ki ce.
To idan babu fa?
To Allah ya sauwaƙe.
Idan kin je gaba sai ki ƙara faɗa. Akan maganan auren mijina. Idan kin shirya to ki fasa, idan kuma baki shirya ba kar ki shirya.
Amma dai ba warning kike min ba ko?
Kin fi ƙarfin a miki warning din ne?
A'a. Ke dai baki isa ki min warning ba.
To ba warning ba ma, har dukan ki zan iya yi akan mijina.
Idan ina son aure mijinki, baki isa ki hana ni ba.
Sai dai ki rayu a cikin kabari kuwa, amma ba a gidan nan ba.
Zan aure shi kuma za mu zauna a gidan nan. Sai dai ki yi abin da za ki yi kuma ni ma ba zan fasa ba.
Ke Samira, tashi ki fita ki bar gidan nan.
Saboda me?
Saboda na isa.
To ba za ta fita ba.
Wallahi sai ta fita, idan ba haka ba kuma in mata illa.
Ke Nuratu, ki fita ido na. Gidan ubanki ne za ki ce ta fita? Nuratu, ki kiyaye ni fa. Akan wannan yarinyar fa zan fa ɓata miki a gidan nan ba.
Mama, ki bar ni da ita. Ni da kaina ma na ishe ta.
Tashi ki fita.
Sai ki zo ki fitar da ni a in gidan ubanki ne.
To idan ke yar halakce ki jira ni.
Me za ki? Da Allah Samira ki haƙuri, kin ji? Wannan hauka take yi, ƙyale ta, ki kwantar da hankali.
Rabu da ita mama, ina daidai da ita.
Me haka? Me haka?
Gafara.
Ba zan gafara ba.
Ki gafara kar ta shafe ki.
To sai ki kashe ni nima.
Mama, rabu da ita, ai ku da kin kare rayuwarki a gidan prison.
Ke baki san ke ma na tsane ki ba? Baki san ba na son ki ba?
To sai me? Dan kin tsane ni ya zaki da ni? Ai ni ciwon ido ne, sai dai haƙuri, ba inda zaki da ni. Ita ma kuma wannan yarinya yanzu ta zo gidan nan, ta dama gidan nan da zama, ba yanda zaki da mu.
Aha, na ji daɗin wannan hukuncin da kika yanke. Kin ga sai in aiwatar da abin da nake so cikin ruwan sanyi.
Ke Nuratu, wai duk dai akan Abubakar kike irin wannan ko? To na rantse da Allah, in kin ga Abubakar bai auri Samira ba, to sai dai ba ni da rai, amma matuƙar ina da rai sai ya auri Samira. Buga duk abin da zaki sai dai ki ce ki.
Lalle watan mutuwan wata yayi a gidan nan kenan.
Ke, duk wannan cacan bakin naki ko ba zai yi tasiri a kaina ba, duk abin da kika ga dama ki yi.
Hanza mahaukaciya. Rabu da ita, yi zamanki. Sha sha sha. Mara kunya banza, mara kunya wofi.
Yau a nan zaki kwana kenan.
Mama ta ce in dawo nan. Kana ganin hakan yayi daidai?
Yayi daidai, ko da bai yi daidai ba, tunda ni mama tana so, ai dole ya kowa daidai.
Har da zancen auren mu kenan.
Har da shi mara.
To banda fitina dai.
Idan kina magana ne akan Nuratu, to ki ƙyale ta, saboda tana ƙoƙarin ta kokawa da kaddara ne.
Ita ma ya kamata ta fahimci idan kaddara ta zo bata isa ta kawar ba.
Ai ba ta fahimtar haka ne ita, shi ne matsalar da ya sa.
Allah ya kiyaye.
Ke karuwa, ki kama gaban ki.
Wace ce karuwa?
Samira ce karuwa.
Kada ki ƙara jifanta da irin wannan mummunar kalmar.
Wallahi sai dai ka gaya min duk abin da zaka gaya min, amma ba zan daina ce mata karuwa ba, kuma kullum da haka zan kira ta.
Zagi shi kenan iya abin da zaki yi, amma bayan wannan babu abin da kika isa ki.
Kin ga Nuratu, shawarar da nake baki, ki yi ƙoƙarin yadda zaki koyi zama da Samira, saboda wallahi ba wanda ya isa ya hana ni wannan auren.
Wallahi ba za mu taɓa zama lafiya da ita ba, sai dai mu yi zama a gidan nan kamar na kabari, kowa da gidan shi.
Wannan kuma ya rage naki.
Ka rabu da ni da ita, ina daidai da ita.
Ke ba ta ke nake ba fa, domin kin kusa ki zama gawa a gidan nan.
Ba komai.
Kin ɗan yi haƙuri.
Tun ranar da ta faɗa haka na san cewa za ta iya kashe ni da gasken, na fara jin tsoronta.
Dan akan ta ce za ta auri mijinki shine ke ƙoƙarin yunƙurin kashe ta.
Wallahi ba da gangan na kashe ta ba. Sumar da ita ma da na yi, na tsorata. Da na san za ta suma ba zan tunkare ta da faɗa ba.
To dan me yasa da mijinki kike haƙura kika ki haƙura?
Sharrin zuciya ne kuma na yi nadama.
Ƙarya kike yi, azzaluma mucuciya. Nadama ma yanzu kika soma.
To yanzu muna so ki ga mana ya aka ki kashe uwar mijinki.
Taɓa ta kawai na yi ta faɗi, kuma da na san za ta faɗi ba zan taɓa ta ba.
Amma wallahi kin bani mamaki. Kuma kin ban kunya.
Me kika je kika ma a ɗakina?
Gafara ki bani hanya, ban sani ba.
Ba zan gafara ba. Me ke je kika ma a ɗakina na ce?
Ba za ki matsa ba ki ba.
Eh, ba zan matsa.
Wannan shine abin da ya faru. Wallahi da na san za ta mutu ba zan taɓa ta ba. Dan Allah dan Annabi a yi min afuwa. A gane cewa ba da ganganci na kashe ta ba.
Ƙofar Sanda. Da fatan duk kayi rikodin ɗin abubuwan da waɗannan mutane suka faɗa. Mu daman aikinmu mu rubuta mu kuma je kotu, alƙali shi ya san irin hukuncin da zai miki, domin shi ne istan doka kuma aka da abin da doka ta tanada da irin abin da za ta miki.
Yallaɓai, ina roƙonka dan Allah a yi mata hukunci mai tsanani yadda zai zama izina ga ragowar mutane.
To daman Abubakar, ai doka ta tanadi duk irin abin da za ta yi mata, kuma za su gani su waɗanda kake magana akan nasu. Kotu ba za ta ƙyale ta ba.
Ai da ma komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Hukunci ya wajaba a kanki.
Yaro.
Ko sanda, biyo bayan ta.
Wato kuna ji ko?
Ina ji abokina.
Wallahi gani nake matakin da Abubakar ya ɗauka gaskiya ya kuskure.
Eh,
Saboda da ni ne a wannan lokacin, wallahi a wannan gurin zan ɗau mataki.
to abokina, baka da hankali a shi. Ai ba a haka. Ai yanzu ba a haka, ba a ɗau doka da hannu. Ka gane ai. Ba mutum baya yanke hukunci da kansa saboda akwai ɗan sanda, akwai waye, kuma ga alƙali, akwai kotu. Abun da ya shi ne daidai da ya kira ɗan sanda a tafi da ita kai ta kotu, kuma na tabbata za a yanke mata hukunci iya laifin da ta aikata.
Kai, na ni ne da hannuna zan ɗau hukunci saboda
Allah kuwa. Oh, baka da hankali.
Abin da ya yi shi yanzu jama'a mu suka rasa. Ba a ɗaukan doka a hannu. Kamar yadda ya gaya ma. Ita rayuwa ana son koyaushe lokacin abu ya same ka, ka yi haƙuri, ka ɗau dangana.
Shi ne.
Abin da ya faru da kai, ka bai wala Allah, sai ga Allah ya wannan ɗinka. Amma kawai sai ya je ya ɗau doka ya ce ya je kashe ta, ko kuma kai kashe za ka kashe ta, ba haka ake rayuwa ba.
Amma ai mutumina abin da ta yi yayi yawa.
A'a,
Abin da ta yi ai iso wasu.
to ai akwai hukuma.
Ai yayi yawa ai.
To ai hukuma ta yi, da ba hukuma ne akwai hukunci.
San fa yanzu abubuwan nan sai a hankali. In ka je ma kafin a ɗauka ma mataki ma sai an ta bin wasu process.
Kana aiki rashin hankali ba.
Doka ne a hakan. Dole hakan za a yi.
Ai abin da za ka duba kenan.
Doka ne a hakan. Amma za a yanke maka hukunci dole.
Kana aiki rashin hankali Allah. Kaka yadda kai aiki rashin hankali a cikin rayuwa.
Kenan.
Wannan abin da ya yi shi ya yi daidai da shi, saboda kai yanzu misali kamar yadda yake gaya ma yanzu kawai sai ka je ka ɗau doka ka kashe, ko za ka kashe ta ko za ka yi mata wani abun, to me riba ka a ciki?
Gaskiya ne. Eh. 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 Gaskiya ne.
Ka gane wannan?
Na gane, na fahimce ka.
Yawwa,
Gaskiya ne, eh.
Kaga dole kai ma ka shigo.
Eh, gaskiya ne, na fahimce ka.
Kai da abun ya shafa kuma
Saboda idan na ce zan ɗau hukunci da kaina, ni ɗin ma wataƙila a zo ana bincike na ko wani abu.
yawwa, yawwa.
ne.
Ƙarshen ta laifin kaina zai dawo.
To ka gani, to ka gani, to in kai a ce misali ka je ka kashe ta, to wani gudunmawa kai wa addini?
Gaskiya ne. Na fahimce ka. Gaskiya ne. Haka ne.
Nuratu ta cutar da ni. Nuratu ta cutar da ni mafi munin cutarwa a rayuwata. Me yasa zaki min haka, Nuratu? Me yasa zaki kashe min mahaifiyata? Me yasa zaki kashe min mahaifiyata? Yanzu ya zan yi da rayuwata? Ita kaɗai ce da ni. Ita kaɗai ce da ni. Yanzu kuma ta tafi. Laifina ne da na ƙi bin umarninta in sake ta a lokacin da ta ce in sake ta, ashe tana gano mutuwar ta a tare da Nuratu. Wayyo Allah na. Wallahi ba zan taɓa yafewa kaina ba. Allah ya isa Nuratu. Allah ya isa Nuratu. Wallahi ba zan yafe miki ba. Wallahi ba zan yafe miki ba. Mama, Allah ya gafarta miki. Allah ya kai haske kabarinki. Allah ya yafe miki kurakuranki. Allah ya gafarta miki baba. Allah ya gafarta miki baba. Allah ya gafarta miki baba. Wallahi na yi da na sani da na je na sanarwa 'yan sanda su zo su kama Nuratu. Na yi da na sani saboda wannan zaman kotun da ake yi, jika ka dawon da ake yi, ba na tunanin cewar za a yi min adalci. Ba na tunanin cewar za su ɗauki hukunci yadda ya kamata. Kamata ya fi Nuratu tana taka kafata a cikin kotu, a kashe ta kamar yadda ta kashe mahaifiyata. Amma a je a dawo, a je a dawo, wallahi na yi da na sani, na yi da na sani. Kuma wallahi na riga na gama yanke hukunci a raina. Zan je kotun da kaina, zan lallaba in je in kashe Nuratu, saboda shine kaɗai hankali na zai kwanta.
A sha Abakar, bai kamata ba Abakar. Bayan ta bayan kaya abin kirki, ka danka ta hannun ma'aikata. Kamata ya ka bari a bi doka, a yi tsarin wani doka ta ce, amma an kai haka ai ban kyauta ba. Bai kamata ba Abakar.
Saboda ba mahaifiyarka bace ba? Nace saboda ba mahaifiyarka bace ba? Wallahi na sani ban yi wa kaina adalci ba. Ƴan uwana na san suna nan suna Allah wadai da ni.
Da ban ɗauki hukunci a daidai lokacin da ta aikata ɗanyen aiki akan mahaifiyata ba. Laifina ne. Laifina ne da na ƙyale da na ƙyale da Samira ta ɗauki hukuncin kisa a kanta.
Wallahi Abubakar, ba haka ba ne. Mahaifiyarka mahaifiyata ce. Amma ka bari a yi wa da doka ta inganta a yi mata. Ka riga ka abun kirki, ka kai ta hannun ma'aikata. Bai kamata a ce kai ka je ka kashe ta ba. Wallahi bai kamata ba.
Magana ta ƙarshe da kai shine, wallahi sai na je har kotun nan na je na kashe ta. Ko ba zan taɓa yin da na sani ba. Ko da za a kashe ni kuwa, na san da cewa na ɗauki haƙƙin da yake kanta na kisan mahaifiyata da ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma insha Allah ba zan bari haka ya faru ba. Bari na je in samu malam na gaya masa. Malam, na Ai, lafiya.
Lafiya ƙalau. Na gaji.
Malam, wallahi yanzu na haɗu da Abubakar. Na je na kira wani zai ce ya kashe matarsa.
Eh?
Eh, saboda ya je kotu wai ba a masa adalci ba.
Ka kyauta. Lalle ko akwai taimakon da za a yi masa. Duk mutumin da ya shiga hali irin wannan, lalle zuciyarsa ta raɗaɗin da ta ke buƙatar ya ga wasu salihan bayi ko mutanen kirki a kusa da shi, ya zama malamai suna tare da shi wanda za su ba shi nasiha, wanda za su hana shi ya aikata wannan abin da yake son zai aikata.
Gaskiya.
Amma ka tabbata wannan magana shi ya gaya maka ita?
Wallahi malam, yanzu nan muka rabu da shi. Wai ya je kotu ba a masa adalci ba, shi ya yarda sanin ma da kira ma'aikata gaya musu. Don haka ya ce zai lallaba kotu ya je ya kashe ta.
To alhamdulillah da Allah ya sa har ya furta wannan magana kai ya gaya maka. Kuma ba ya gaya wa kowa wannan magana ba sai kai.
Ina tunanin bai gaya muku ba gaskiya.
Yanzu da kuka rabi ina yi?
Ya ce zai je gida ne.
To ka bi shi gida maza maza, ba sai an jima ba, yanzu ka tafi mun da shi.
Malam, insha Yawa.
Eh, ka je maza. Eh, maza ka je. Kai. Abubakar. Abubakar, idan ka sani bari in tunasar da kai. Idan baka sani ba kuma yau bari in gaya maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa a'adda lahu azaban aliman. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk mutumin da ya kashe mumini da gangan ya kashe shi, to wutar jahannama a nan zai dawwama. Sannan kuma Allah ya tanadar masa azaba wacce take mai raɗaɗi. Kana da labarin irin ta'adin da Allah yi a cikin wutar jahannama? Ka san abin da Allah ya tanadar wa waɗanda zai saka a cikin wutar jahannama? Kana da ikon da za ka iya jurewa wutar jahannama? Ba za ka iya ba. Ba za ka iya jure wutar jahannama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a tartsatso tartsatsi, tartsatsi, ka san tartsatsi na wuta, ya fallatso duniya, ƙwaya ɗaya na wutar jahannama ya faɗi dira a nan mahudar rana, wanda duk yake mafaɗar rana sai ya ƙone. Ba za ka iya jurewa masifar da Allah Ubangiji tare da a cikin wutar jahannama ba. Kuma dawwama za ka yi a cikinta in ka kashe wannan matar. Babu lokacin fita, ba ranar fita. Inda za a tare yashin duniya ga baki ɗaya, tsakuwar duniya ga baki ɗaya, in an shekara 1000 a ɗauka ajiye, kana cikin wutar jahannama, ana sa ran wata ran zaka fita, ba lissafi, ba lissafi. La tu'addu wa la tuhsa. Ita ce kake neman ka faɗawa. Wannan masifa kake son ka faɗawa. Ita matarka kisa ta yi na kuskure, babu shari'ar da za ta kashe matarka saboda kisan kuskure ta yi. Kai ko yanzu in ka kashe ta, kisan ganganci kai mata, saboda babu jinin a kashe ta a kanta. Abubakar, ban yi maka tsawa ko na yi maka tashin hankali ko ne maka hayaniya don in tunzura ka ko in ci mutuncinka ba ne, a'a. Na yi maka ne saboda in yi maka huɗu ba irin ta addinin musulunci irin wannan ta gada. Ka dawo cikin hayyacinka. Dukkanin wasu wasan da yake cikin zuwa zuciyarka ba komai ba ne illa shaidani.
Shedan ne yake raya maka ka je ka kashe ta. Idan ka je ka kashe ta, bi babu kai, babu mahaifiyarka, sannan ba matarka. Wannan ita ce ta haife ka, wannan ita ce za ta zama uwar 'ya'yanka. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka yaƙi wannan saƙa ta shaidani da yake yi a cikin zuciyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce inna shaidani ya jiri min Ibnu adam majariyar dami. Shaidani yana gudu a jikin ɗan adam ta inda duk jini yake gudu. Don haka shine yake zuwa yake sassaƙa mana miyagun abubuwan da ba su dace da mu ba. In ka kashe ta, tarihinka har ka mutu ba zai canja ba. Sunanka wanda ya kashe matarsa ba tare da haƙƙinta ba. ‘Ya'yanka in za ka yi su nan gaba, in kai ma ba a kashe ka ba, to kaga kenan ashe mai gari ya waya. Saboda ka babu abin da ya fi zama maslaha illa ka yi haƙuri. In ma da wani tallafi da za ka ba matarka tana gidan a ɗaure ɗin nan, ka ba ta tallafi. In ta fito matarka ce, kuskure ne. So dubu nawa muke wa Ubangiji kuskure, sannan mu miƙa hannu mu roƙe shi ya yafe mana. Kai mahaifiyar ta ta haife ka, wacce wani abin ya faru a kanta, so nawa kai mata kuskure, amma ta maka afuwa ta yafe ka. Saboda ka yi yaƙi da shaiɗan, ka yaƙi da zuciyarka, ka yafe wa matarka abin da ta yi, domin shari'a ma ta yafe mata don kuskure ta.
Malam, na gode sosai da nasihar da kai mu. Kuma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Furucin da na yi insha Allah ba zan ƙara yin kusa da irinsa ba. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, haka ake so. In yi so kuma an kwana biyu ka dawo.
To insha Allah ba.
Ya kwaye ta. To masha Allah.
Far mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka.
Wallahi Farida ba.
Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Kada in ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.